Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin wani mummunar aika-aika da ya faru da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da dai wasu mahara suka kashe jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar har mutum shida, waɗanda dai suke gadin bututun man da ya taso daga jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar ta jamhuriyar Benin. Sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ta kaya da kuma irin yadda maharan suka kai mummunar farmaki. Haka kuma zalika dai har yanzu dai ana ci gaba ne da musayan kalamai tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Benin sakamakon kin buɗe boda da ƙasar ta jamhuriyar ta tun bayan da ECOWAS ta zanye takunkumai da ta kakkaɓa wa ƙasar. Haka kuma zalika dai da kuma kama jami'an WAPCO da gwamnatin ƙasar ta Benin ta yi. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara sauraron irin yadda 'yan bindiga suka aikata mummunar ta'asa a ƙasar ta Najeriya a jihar Katsina da kuma jihar ta Kaduna, inda a jihar Katsina suka kashe mutane akalla sama da mutum 22, inda kuma a nan jihar ta Kaduna 'yan bindigan suka zama dai tamkar su ne gwamnati, domin duk wani manomi da yake buƙatar ya gudanar da aikin noma dole dai sai ya ba da maƙudan kuɗaɗe, kamar yadda wasu 'yan ƙaramar hukumar Kaciya suka ba da kuɗi akalla sama da naira miliyan 6.2 domin 'yan bindiga su lamunce musu su bar su ci gaba da gudanar da aikin amfanin gonakinsu na bana. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Dai cikakkun rahotannin. An kashe sojojin Nijar shida a wani hari kan bututun mai tsakanin Nijar da ƙasar ta jamhuriyar Benin. Har yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin kai wannan mummunan harin wanda ya yi sanadiyar mutuwan sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mutum shida, wanda dai shine dai karon farko kan jami'an tsaron da ke kare bututun mai wannan mummunar aika-aika ta afku. Wasu mahara da har yanzu dai a gagar tantance ko wasu mahara ne suka kai hari kan jamhuriyar Nijar sun kai hari kan sojojin da ke gadin babban bututun mai tsakanin Nijar da Benin a ranar Laraba, inda suka kashe sojoji ƙasar ta jamhuriyar Nijar guda shida, kamar yadda wasu majiyoyin tsaro uku suka shaidawa kamfanin dallancin labarai na Reuters a ranar Alhamis, wato yau kenan. Sai dai wata majiya ta ce bututun dai bai lalace ba, amma kuma tabbas an yi asarar jami'an tsaro har mutum shida. Harin da aka kai kan 'yan sintiri da ke aikin kare bututun mai ya faru ne a tsakanin ƙauyukan Silkam da Tibiri a yankin Dosso da ke kudu maso gabashin Nijar a ranar Laraba da yamma. Har yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin kai harin, wanda shine na farko kan jami'an tsaro da ke kare bututun mai da ya taso daga jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar ta jamhuriyar Benin. Dukkan majiyoyin uku sun ce an kai sojoji shida. A watan Nuwamba ne dai aka kaddamar da bututun mai na kusan kilomita 2,000 da ƙasar China ke marawa baya, wanda zai haɗa rijiyoyin mai na Agadem na Nijar da gaɓar tekun Benin, inda ake lodin ɗanyen mai domin fitar da shi zuwa ƙasashen waje. Tabbas dai jami'an tsaron sun gamu da ajalinsu ne dai a daidai lokacin da suke gudanar da sintiri da kuma gadin bututun ɗanyen mai ɗin da ake safarar mai daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar zuwa can ƙasar ta jamhuriyar Benin. Wanda dai har yanzu dai an gagara tantance ko wasu mahara ne suke da alhakin wannan kashe sojojin. Sai dai kuma har yanzu dai babu wata sanarwa daga gefen ɓangaren 'yan ta'adda waɗanda dai suka bayyana kan cewa su ne dai suka ɗauki wannan alhakin. Sai dai har yanzu dai hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Benin da kuma na ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna da ci gaba da gudanar da bincike domin tabbatar da cewa wasu mahara ne suka kai wannan mummunar aika-aika gurin kashe sojojin Nijar akalla har mutum shida. 'Yan bindiga dai a ƙaramar hukumar Kaciya da ke jihar Kaduna a ƙasar ta Najeriya sun dai amince da manoma da dai su ci gaba da gudanar da aikin nomansu bayan da suka ba da maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Wannan na zuwa ne bayan da aka ce 'yan bindiga sun karɓi kuɗi akalla kimanin naira miliyan 6.2 da buhu 4 na shinkafa daga hannun manoma da suke wannan yanki na ƙaramar hukumar Kaciya da ke jihar ta Kaduna a ƙasar ta Najeriya. 'Yan bindiga sun fatattaki manoman unguwar Jibo da na Nasarawa Azara lokacin da suke aikin gonarsu. An ce 'yan bindiga sun nemi manoma su haɗa masu kuɗi akalla sama da naira 100,000 duk mutum ɗaya. Domin hakan shine dai zai ba su dama su ci gaba da gudanar da aikin noman damina ta bana. Amma.
Makon da ya gabata ne aka ce manoma sun miƙa wa 'yan bindiga kuɗi kimanin naira 725,000 da suka tara, sai dai wannan tayin kuɗin bai samu karɓuwa ba ga 'yan bindiga. Wani manomi daga yankin ya shaidawa gidan jaridar Daily Trust cewa manoma sun haɗa naira miliyan 6.2 bayan tsawon makonni suna karo-karo domin kawai su samu dama da kuma izini daga 'yan bindiga. Ya bayyana cewa 'yan bindigan sun karɓi kuɗin da kuma buhu 4 na shinkafa a yankin Katari, inda suka lamunce masu su ci gaba da gudanar da aikin noman bana. Sai dai kuma har yanzu ba a samu jin tabbacin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ba, wato ASP Hassan Mansur, kan wannan rahoto. Tabbas dai a ƙasar ta Najeriya 'yan bindiga suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka, wanda daidai da dai jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su domin shawo kan irin taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a ƙasar. Amma kuma dubbannin al'umma, musamman ma dai mazauna karkara, har yanzu dai sun ce cewa su kaɗai ne suka san irin mummunan hali da suke ciki sakamakon irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kai musu farmaki babu ƙaƙƙautawa. Haka zalika kuma 'yan bindiga sun yi awon gaba da fasinjoji da dama bayan da suka buɗe wa wata mota mai ƙerar bus ɗauke da mutum akalla sama da guda 18 akan titin hanyar Kaduna zuwa Abuja wuta. 'Yan bindigan sun buɗe wuta kan motar ne a maɗar Bishini kusa da Katari a ƙaramar hukumar Kaciya da ke jihar ta Kaduna a ƙasar ta Najeriya. Wani mazaunin Katari mai suna Sale Ibrahim ya shaidawa gidan jaridar Daily Trust cewa lamarin da ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Litinin. Sale Ibrahim ya ce 'yan bindigan sun fito daga daji ne a wata lankwasa, sannan suka buɗe wuta kan motar bus ɗin da ke jigilar fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna. Ya ce 'yan bindigan sun harbi tayoyin motar bus ɗin, wadda hakan ya tilasta wa motar ta kauce daga kan hanyar zuwa cikin daji, kafin daga bisani suka tasa dukkanin fasinjoji mutum 18 da suke cikin bus ɗin zuwa cikin daji. Ya kuma ƙara da cewa 'yan bindigan sun yi awon gaba da fasinjojin wasu motoci guda biyu. Babban abin haushin ma shine wurin da lamarin ya faru tun daga mahaɗar Bishini zuwa inda sojoji suka sanya shingen binciken su bai wuce tafiyar kilomita 1 ba, amma kuma 'yan bindigan suka gudanar da wannan mummunar aika-aika. Kazalika dai ma a nan duk dai a cikin ƙasar ta Najeriya, nan dai yankin jihar ta Katsina, inda rundunar 'yan sanda a Katsina ta ce 'yan bindiga sun kashe akalla sama da mutum 22 a ƙauyukan Gidan Bofa da Ɗan Kwabo da ke ƙaramar hukumar Kankara a jihar ta Katsina da ke ƙasar ta Najeriya. An ce 'yan bindigan sun kai hari ne a ƙauyuka biyu da yammacin ranar Lahadin da ya gabata. Maharan sun kashe mutane 15 a ƙauyen Gidan Boka da kuma wasu biyar a yankin Ɗan Kwabo, kamar yadda gidan jaridar The Cable suka wallafa. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina Abubakar Sadiq ya fitar a ranar Litinin, ya ce 'yan bindigar sun kashe jami'in runduna guda huɗu, sufeta uku da kuma ƙofar ɗaya. Har ila yau ya ce 'yan bindiga sun kuma kashe wasu 'yan ƙungiyar tsaro ta KSWC guda biyu a wani harin kwanton ɓauna. Gidan jaridar Bangan ta rawaito cewa Abubakar Sadiq ya tariyo yadda 'yan bindigar suka kaddamar da har-hare, yana mai cewa mun samu kiran gaggawa a ranar cewa 'yan bindiga sun kaddamar da hari a ƙauyen Gidan Baki da ke a Kankara, inda har sun kashe fararen hula. Cikin gaggawa muka tura jami'ai a hanyar su ta zuwa gidan Baki ne suka gano cewa a ƙauyen Gidan Boka ne aka kai harin. A nan suka canza akalar tafiyar tasu da isa su ƙauyen Kurmaji ta hanyar Yargoje, sai aka farmake su suka fara fafatawa da 'yan bindigar. DPO na Kankara ya samu labari, haka zale kuma ya dai jagoranci tawaga domin kai musu ɗauki. Sai dai kuma duk da ɗaukin da aka yi, sai da 'yan bindigan akalla suka kashe mutane akalla sama da mutum 22.